Idanu yana karɓar saƙonsa, abincinsa da maganinsa ta cikin ƙwaƙwalwa. Da yawa idan ka ba mutum maganin ɗigawa kawai, bai fiye masa amfani sosai ba, sai an gano menene abin da ya haifar da wannan matsalar ciwon ido. Da bincike, da bincike, da bincike, wani lokacin 'yan bututaye ne kawai suka toshe ta cikinsa, ta idansa, wanda za su dinga shayar da idansa wasu sinadarai shi yake buƙata. Misali, a ce ya samu ƙarancin vitamin A. Rashin samun sinadari na vitamin A za kawo wa idansa illa. Abin kawai da ake buƙata idan mai ciwon ido ne, sai ka zo sai ka ce, kai, tunda mun gano ciwon idon, ƙarancin ganinka da sauransu, ƙarancin sinadari ne, sai ku fara treatment ɗinsu. Sai ka ce, je ka ka ringa cin kifi in za ka kwanta, ina da vitamin A. Ko kuma in ba kifi, ɗauko jan tumatiri ka sha ka kwanta. In babu tumatiri, ɗan dankali na Turawa Irish ɗin nan, ɗan ɗebi ka sa. In babu, ƙwanduwar ƙwai da ake ganin ta, wannan yolk ɗin, yalwar, ba shi ya ci. In babu, man kifi cokali ɗaya ko rabin cokali. In babu, kindirmo da man shanu wanda ba a cire mansa ba. In babu, gudan man shanun a haɗiya. Duk wannan suna ɗauke da vitamin A.